Hasken wutar lantarki yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'umma. Duk da mun kwana da sanin ƙarancin wutar da ke ƙasarmu Najeriya, amma duk da haka wasu unguwanni kan shafe shekaru ko watanni a cikin duhu sabida matsalar taransfoma. Unguwar Hausawa Loko na ɗaya daga cikin unguwannin da muke da su a cikin jihar Kano, inda suka bayyana mana baƙin ciki da takaici da suke fama da shi akan matsalar taransfoma.
Suna buƙatar transformer.
Wakilinmu S. Kamal ya ziyarci wannan unguwa, inda ya gane wa idonsa kuma ya tattauna da mazauna unguwar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. S Kamal Citizen. Yau ma ga ma cikin Hausawa Loko ta nan ɓangaren Zoo Road, inda masu zama a unguwar suke kuka da matsala transformer.
Aminu Rabi'u shi ne ciyaman ɗin kwamitin wuta na unguwar.
Aminu Rabi, wannan ya suna wannan unguwar da muke ciki?
Wannan muna Hausawa Loko kenan, Hausawa Zoo Road, amma ɓangaren Loko.
To, kowace matsala kuke fuskanta game da transformer ku da muka zo kanta gashi a yanzu haka ga ma kusa da ita?
To, wallahi dai mun fuskanci matsalar wannan hasken wutar lantarki kusan kimanin sai da muka yi kimanin kusan wata 2 babu wuta. To, bayan kuma ita hukumar KEDCO ta zo ta ɗauke ta da taimakon wani philanthropy a nan wajen, da philanthropist wanda ake kira Alhaji Nasiru Kura. Gaskiya ya taimaka ƙwarai da gaske a kusan da influence ɗinsa da dukkanin abin da zai da kuma kwamitin wuta na unguwa, wanda ni ne sakataren kwamitin wuta na wannan ɓangare. So aka zo aka ɗauke ta a bayan kamar ta yi sati 2 a can workshop ɗin ita KEDCO, suka gyara aka dawo da ita. To, an dawo da ita bai wuce sati 2 ba kuma sai aka sake komawa gidan jiya. To, yanzu dai zancen da nake ma a yanzu haka ba mu da wuta. Ai ita wuta yanzu ta zama ita ce rayuwar ɗan adam, domin kaga akwai masu harkar ɗinki a area nan haka sosai, akwai mata da suke harkar kayan sanyi da sauransu. Sannan yanzu a yanayin da ake ciki, wato shi kansa abinci za a yi a dafa, domin sakamakon matsalar tsada ta makamashi da ake ciki, sai dai a dafa abinci sau ɗaya a sa shi a firji, idan za a sake ci a ɗauko a duk wannan wutan. Yanzu wutan NEPA ta zama ita ce ma jini da fata ta al'umma. Mutuƙar babu wannan hasken wutar lantarki, magana ta gaskiya ana shiga mummunar matsala. Kuma abin takaicin shine duk kewayenmu da suke nan ko ina suna da wuta, mu ɗin nan dai mu ne ba mu da ita.
Malam Zakiyu mazauni ne a unguwar, inda ya yi mana ƙarin bayani akan matsalolin da ke haddasa irin wannan matsaloli ga taransfomar tasu.
To, ba za ka ce baka jin daɗi ba saboda dan ɗan uwanka yana da abu kai baka da shi, ba za ka ce, amma tunda wannan magana ce harka ta wuta, su duk da dai wasu su suke ja mana gaskiya lillahi wa rasulu, su kansu muna so da Allah da hukumar wutar lantarki, da Allah da Annabi, wanda alhakin abu yake a hannunsu na wannan yanki namu, da Allah da su dinga su ci gaba da sa ido. Akwai wanda suke haɗa mana layi biyu, wallahi su suke ja mana wannan matsala, su ne suke ja mana, wanda suke haɗa mana layi biyu su suke haifar mana da wannan problem ɗin gaskiya. Eh.
To, yanzu su ma game da masu jawo muku wannan problem ɗin da suke haɗa muku layi biyu, wanne kira za ka yi gare su?
To, dai abin da ba abin da zan ce musu sai dai in ce Allah ya shirya su. Kuma abu na gaba, su wannan abu da suke yi, su a kankin kansu sun yadda cewar ba daidai ba ne ba, tunda idan kai abu a kankin kanka dan ka ji da kanka daɗi, ka jefa mutane sama da 1000 cikin matsala. Kai kanka a kankin kanka idan kana da imani kuma kana da tausayi, zaka tabbatar cewar wannan ba abu ne mai kyau ba. Eh, shine.
To, wannan gaskiya ne. Kuna dai jin mu tare da Malam Zakiyu Alhassan Mai Doki a cikin anguwarsu ta Hausawan Loko game da kokensu da suke da kuma ƙorafi da suke da kuma roƙo da suke ga mahukunta da kuma gwamnati da ta taimaka. Mun gode sosai, Malam Zakiyu.
Mun gode da kallon wannan bidiyo, kuma za ku iya tuntuɓar mu ta wannan kafofin sadarwa domin ba mu shawarwari ko sanar da mu wata matsala da take ci muku tuwo a ƙwarya.
Albarka Top TV.